Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ina amfani da wannan lokaci domin na nuna wa duniya, al'umman musulmi, wata ishara da Allah ya nuna wa 'yan ƙalaƙato mabiya masussuka, domin ba ma mabiya Alƙur'ani ba ne ba. Domin duk mabiyin Alƙur'ani ba zai yi watsi da karantarwar fiyayyen halitta Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. 'Yan uwa, a lokacin da masussuka ya zo ya ɗebi jahilan ƙauye da wawayen cikin gari, ƙasan na kullum muna faɗa, duk mutumin da za ga ya fito daga wani lungu ya ci gajala, ya kwance bandarsa, ya kitibirin gardi dai, ya fito ya ce wai ku ƙyale duk karantarwar Annabi, shi zai ringa muku bayanin Alƙur'ani yanda duk ya fahimce ya haka yake nufi. Bayanin da Annabi ya da abokansa da suka zauna tare da shi, shi Annabi sallallahu alaihi wasallam, bayanin da sahabbai da duka suka yi, duk ku ajiye shi, ƙarya ce. Ku zo in na fasara muku aya, in ba ku gane ba, ni zan ringa muku sharhi har ku gane me take nufi, muku misalan da za ku gane. Duk Annabi shi da ya faɗi bai ba. To kaga in ba wanda zai bi wannan mutumin dama, ai in ka duba galibi ƙauyawa ne ai. Kuma akwai abin takaici da Allah wadai a ce wanda zai halakar da kai ya haramta ma aljanna daga ƙauye, mutumin ƙauye ne ba gidaje. Kamata a ce wani ai ko ƴan yahu, ai ƴan binni ne, ƴan boko wanda suka iya kwamfuta, wasu ma tsofaffin ma'aikatan banki ne na jin ko. Za ga ko ƴan yahu wanda suke yahun kuɗi ba ma yahun imani ba. A za ga ƴan binni ne wayayyu, da ana ga gidajen ƙauye shine ɗan yahu, sai dai in ya dawo birnin ya goge. Amma mutumin ƙauye ɗan karkara ya shigo birni a ce shine ma yahu ɗin imaninka, ai ka kai ai gidadancin naka yi yawa, abin tausayi. Isharar da Allah ya nuna a cikin wannan abin shine, yan uwa, lokacin da yake gaya wa wawaye da ƙiƙai, ai za mu yi ritaya, ai sai wani Bukhari da Muslim ɗin nan ai sai an dina karanta su, mun musu ritaya. Profesan da Tony a daidai wannan gabar, ba kuma tsarawa fa aka yi ba, Allah ne kawai ya tsara. Ran da shigo Kano ya ɗebi wa'anda ya rinawa hankali, wanda dama sun kiɗime, ɗarikar su fita ake yi, su dama sun daina neman wanda zai shiga, ya za a yi na ciki a daddanne ta kasu fita ake nema. To lokacin da shi can ya rasa yadda zai, sunan sun rasa yadda zai, malam Lawan ya hana su sakat. To lokacin da ya zo su haɗa ƙarfi da ƙarfi ko za su iya, a ranar da izo Kano ɗin nan yau, sai ga Profesa Dr. Muhammadu Sani Shak Rijiyar Lemo yana buɗe wani katafaren masallaci, kai katafariyar santa ma za ka ce, wacce za a kwankwaɗi Bukhari da Musulun a cikinta, wacce za a kwankwaɗi tafsiri na magabata, fassarar su Mujahid da ɗan Abbas a ciki, inda za a karanta Muwaɗɗa, inda za a ringa cewa ƙala Rasulullahi, wasu su ce sallallahu alaihi wasallam, abinda mutum suka baya so. Ran da izo Kano ya haɗu da waɗanda za masu rasa ya za su yi a duniyar nan. Ran da izo kuma wallahi dakta ba tsara waye ba, tunda ai ba a san masussuka zai zo ba, kawai Allah ne yake so ya nuna mar kai jaki. Ran da kace ka zo kai ritaya ta yi ƙarfi, ranar ake buɗe santar ta da babu irinta. To fa titibiri durin gona ya za a yi kenan. Shi yasa kullum ake cewa littafin da aka yi mai hidima shekara 1400 da wani abu, ko shekara 1000 da wani abu, aka yi zamani na manya-manyan tsinannu, ba ma irin ƙanan ƴan iska ta masassaka ba. Aka yi zamanin waɗanda suke ƙirƙiro hadisai maudu'ai, su hadisan ma suna ƙirƙiro nasu na ƙarya su gina maka isnadi. Aka yi duk wannan zamanin na cikakkun masu ilimi, ba jahilan ƙauye ba. Kaga su Bukhari da Musulun, hadisan Annabi sun tsira, an tantance sahihai, maudu'ai kuma an ware su, ba a iya cakuɗe su ba. To sai wani bugi je zo daga nan dutsen ma ake cakuɗe ne. Wawa ya je fa wannan ba ta yi ba, tallan maganin sa ba ta yi ba, ya je ya gama tsangayarsa ya zo ce wai wannan littattafan kawai da Allah ya tashi nuna mata cewa banza ne, ba komai ba ne shi, sunnar Annabi Allah zai bata kariya. Ran da izo Kano ike haukansa, a ranar kawai sai Allah ya buɗe mana, dan ba dakta ne ya buɗe ba, wata katafariyar santa ta musulunci. Jama'a suka yi tururuwa. To fa wai wannan ritaya ake ko kuma sabon admin ake yanka ne? Mahaukacin banza, mahaukacin wabi, katon banza, mahaukaci. Abin ai ba yanda kake zato ba ne ba.
An gaya ma ko ba gidaje ne? Ai mahaukata kake tara a gaban ka, amma yan binni, kalli bidiyon, kalli masallacin da aka buɗe yau, ka ga waye da suka yi boko suka yi karatu, yan binni ba ƙauyawa ba, ya gani? Ai abin wannan tawagar shirme kake tarawa. Ai ka zo ka ga nutsatsun mutane, reasonable mutane wayayyu, ya gani? Duk wanda ice in mun ce da masussuka jaki dabba mun yi zafi, to shi ma ina ce ma jaki ne dabba ne. Wanda zai zo izagi hadisan annabinka kuma ka ce in an ce ma dabba an yi zafi, kai ma dabba ne, kafi dabba zama dabba. Duk mai kishin addini wanda isan darajar annabinsa, ba wanda zai zo i kalli kalmomin annabi ya ce maganganun yan giya ne ko fille mara kai akai ka ce an yi zafi, sai dai dama kai munafiki ne, jaki ne. Don haka duk wanda yake jin cewa mai zagin Bukari ya zagi Muslim, ya zagi Anas, ya zagi Abubakar, ya zagi Imamu Malik, ya ce musu duka yan giya ne, amma a ce maka jaki ne ka ce ya aka ce maka jaki, to kai ma dabba ne, jaki ne. Ba ma sai ka faɗi a kuma ko ka gayan ba, a ranka in ka ji cewa mai zagin hadisan annabi ba dabba ba ne, na ce kai ma dabba ne, jaki. Na yi wannan magana saboda munafukai da suke ‘yan Kala Kato ne, sai su fake da ai mu ma naku ne, magana da aka gaya muku bace zafi ba. Kai ne jaki dabba, kai ne ba ni shawara in san duk mutumin da zai kalli hadisai na annabi, i kalli Imam Bukhari, i kalli ko constitution ya yadda kowa ya addinin sa, ba wanda ce ka zagi addinin wani. Ya ɗauki littafin da na yi imani da shi nake bauta, ya ce wannan littafin na ‘yan giya ne, kuma in ce maka jaki ne dabba ne ka ce na yi zafi, to kai ma munafiki ne, zindiki ne, kai ma dabba ne, jaki ne a ranka ma in ka ji na yi zafi. Amma mai kishin addini, abin in na ce masussuka jaki ne dabba, abin da zai ji a ransa shine ina ma in gaya mara abin da ya fi wannan. In mai kishin musulunci a zo a ce innamal a'malu binniyat, wani ya ce kai wannan maganar yan giya ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wanda ya faɗi wannan maganar a ce masa jaki ka ce an yi zafi, kuma kai bai gane kai tsiyan ne ba ne ba. Wanda a zo a ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza, ya ce wannan maganar fa annabin, ya ce wannan maganar ta yan giya ce. To in kai mai kishin addini ne, in na ce ma jaki dabba, sai dai ka ji ina ma akwai abin da zan faɗa ma wanda ya fi wannan. Ai jakin ne, ka kalle mun bai kamar jakin ba. Kai yanzu mata saka ko hakan nan ya kan kujera ba ganin kamar jakin, ai jakin ma ya dai aura. Wanda zai zagi Imam Bukhari, ya zagi Musulmin, ya zagi hadisan annabi, a guna ya fi jaki zama jaki. Ni a guna mun suka cikakken dabba ce, mafi munin dabba.